أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan haɗuwa tamu, ina roƙon Allah ya sanya mata albarka. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya tara mu a gidan aljanna domin ta. Yau muna darasi na 14 cikin darasinmu na gyara kayanka, kuma magana muke akan kafofin sada zumunta na zamani da kuma dandalin yanar gizo a mahangar addinin musulunci. Mun ɗauko tafiya mai tsawo a wannan zango, mun iso muna magana akan illolin da wannan kafa take haifarwa imanin musulmi, wadda ya kamata musulmi ya lura da ita ya kauce don kar ta masa illa. Mun karanta illa guda biyu, yau za mu shiga na uku. Illa ta uku, ana amfani da kafofin sadarwa wajen ƙirƙiran ƙarya da ingiza mutane don jan hankalinsu ga wata manufa ta bijirewa jagororin al'umma da malaman addini don biyan buƙatan duniya. Za ka ga kana zaune da malaminka a garinku, amma haka kawai ka rena shi, ko ba za ka saurari wa'azinsa ba, ba za ka saurari karatunsa ba, ba za ma ka je. Saboda me? Saboda malamanka sun koma yanar gizo. Shi kuma mutum dama in kana kusa da shi ne kake sanin halinsa da ɗabi'arsa, ka gane asalin siffarsa. Lokacin da ya zo yana karantar da kai, shi ma nassi ya ɗauka yana karantarwa, ba halinsa ba ne, ba ɗabi'arsa ba ne, a'a, karantarwarsa ne. In ya yi sa'a yana bin abin da yake karantarwa, in bai yi sa'a ba yana da rauni cikin bin abin da yake karantarwa, saboda ɗan adam ne, zai iya yin daidai, zai iya yin kuskure. Amma idan ka rena malaminka ta wannan kafa, ka ɗauki wani abu daban, to ka saɓawa shari'a, kuma a nan ka biyo hanyar da ba za ta ɓulle da kai ba. Wajibi ne musulmi ya kauce wa duk waɗannan miyagun ɗabi'u. Mu sani naman malamai guba ne, in kana ci wata ran zai kashe ka. Duk mutumin kirki wadda Allah ya yi wa rayuwar shi albarka, to kada ka yi amfani da dandalin nan na yanar gizo ko na sada zumunta wajen ci masa mutunci da tona asirinsa da tozarta shi da wulakantar da shi. Waɗannan abubuwa za su iya bibiyan ka, domin shi laifin shi'umin abu ne, kana yayata na wani kuma sai a jarrabe ka da shi. Bawan Allah ya kiyaye kada ya shiga cikin masu irin waɗannan miyagun ayyuka, sannan a kiyaye faɗawa cikin tarkon masu waɗannan halaye. Mu sani duk al'umma da ta rasa jagoranci, ta wofantar da mutane masu darajar cikinta, ta kasa kiyaye girman masu kirki ko mutanen kirki da suke cikinta, suke yanke musu mummunan hukunci ba tare da bincike ko sanin ya kamata ba, ba buƙatar hangen nesa, to wani al'ummar tana dab da halaka, domin duk al'amuranta za su lalace. In ka lura, kowane gida akwai manya. In manyan gidan suka rasu, sai ka ga wanda suka biyo bayan su ba su kai su nagarta da tsaron al'umma ba. Kuma in kuna da manya a gidanku, akwai abin da ake ƙin yi muku saboda girman wannan manyan. Akwai abin da in ta ɓaci kuma manyan za su sa baki su gyara. To ka ce manyan ƙasar ku ba su da daraja, da sarakuna da malamai da manyan mutane masu daraja, an wofantar da su, an ajiye su a gefe. Ka zaman totowa kenan. Kaga mutane sun zo suna yin, za a yi rayuwar mai ƙarfi ƙwace nama kamar dabba a daji, babu ragowa, babu tausayi, babu aiki da hankali, babu hangen nesa, babu bin ƙa'idojin shari'a, babu sauran mutunci. In muka bari yanar gizo ta lalata mana mutuncin magabatanmu, aka daina ganin girman masu girma, aka dinga ɗebi zubar ana ɗaukan matakai na cin mutuncin masu mutunci, to za mu dawo mun ɗaiɗaice a cikinmu, ba wadda zai gaya wani, ba wadda zai iya tsayawa. Babba ya fusata bai shiga lamarinka ba, kai ƙarami ka rena shi, kana jiran ma ya yi tuntuɓe ne ka yaɗa tuntuɓen ko kai kuskuren. Da an yi magana sai ka ce sai ya faɗi abin da kake so. La'alla ya je wata magana mai daraja a wani guri wanda ta magance abin. Mutum ne Allah ya masa daraja da baiwa ta zama shugaba ko malami ko jagora, wadda maganarsa ɗaya ta fi taka dubu, kuma ya yi maganar, kuma maganar ta yi amfani, amma saboda matsayinka ne ya sa baka sani ba, amma kana waɗansu maganganu. Duk wanda ya fi ka tsawo zai iya leƙa katanga baka leƙa ba, ya leƙa ya ga abin da ya gani. La'alla shirunsa ne mafi alheri.
La'alla ya yi magana a gabar da tsawonka bai kai ka ji ba, to kai kuma ka kasa yin tunani saboda dandalin yanar gizo ya buɗe ma idanu, ya hure ma kunne, ya gurɓata maka tunani, ya lalata maka manufa. Shikenan baka da shugabanci, baka da jagora, baka da ganin girman darajar kowa, in ma saboda siyasa, in ma saboda kuɗi, in ma mummunan ra'ayi kawai da ya gina a zuciyarka na ƙiyayyar wanda ya fi ka, ko ƙiyayyar mai arziki, ko mai wadata, ko mai yalwa wanda Allah ya masa wani baiwa da wani abun alkhairi. Lalle ne kada mu bari yanar gizo ta lalata mana mummunan tunaninmu. Babu wani tsari na zamani ko na dimokuraɗiyya ko waninta da zai iya cike gurbin tasirin manyan mutane masu daraja da suke cikinmu. Musulunci ya gwada girman mai girma, tunda a girmama Ubangiji tabaraka wa ta'ala, a girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a girmama sahabbai da magabata na ƙwarai. Mutum ya girmama iyayensa, ya girmama wanda ya fi shi, ya lura da falala wanda ya fi ka ilimi, wanda ya fi ka dukiya, wanda ya fi ka daraja ta mulki, ka kimanta shi, ka bashi darajarsa gwargwadon damar da Allah ya bashi. In muka rasa wannan, to lalle al'umma ta shiga matsala. Kada ka tsammanci babu mutanen kirki. Kada ka fada cikin mutane marasa tsoron Allah, marasa dattaku. Kada ka zamanto cikin mutanen da ba ka da ilimi, ba ka da basira. A'a, lalle a cikin al'ummanmu akwai mutanen kirki, akwai mutane masu dattaku da tsoron Allah, akwai shugabanni masu mutunci, akwai masu ilimi da basira. Waɗannan al'umma ta amince da su akan za a sanya su a gaba wajen yanke muhimman shawarwari da samar da makomar al'ummarmu. To kada ka wofantar da su, kada ka bari dandalin yanar gizo ta cusa maka tunanin ɓata su. A dukkan al'amura na zamantakewa na rayuwa, to kowa yana da magabaci. Ko saɓani ne tsakaninka da iyalanka, akwai mai sa baki. Ko rikici ne tsakanin makwabci da makwabci, akwai masu sa baki. In matsala ce tsakanin gari da gari, akwai masu sa baki. In al'amuran ƙasa ne suka dagule a siyasance, akwai masu saka baki. To in baka yarda da wannan ba, to baka daga cikin mutanen kirki. Kuma yanar gizo ta yi maka illa, ta hure maka kunne, ta raba ka da kyakkyawan tunani. Ko ilimin addini ka samu, zaka samu baka da aiki sai faɗa, sai cin mutunci, sai wulakantar da mutane, sai tonan asiri, sai rashin ganin darajar malamai yan uwanka. Duk wanda ba shi da wannan martabar a cikin zuciyarsa, to ba zai iya martaba wani ko ba za a iya martaba shi ba. Kaga malami mai ilimi da daraja yana zagin yara, yara suna zagin sa, yana cin mutuncin manya, ba a ɗaukan karatunsa. Ya kasa gane cewa mummunar da'awa yake yaɗawa, ba kyakkyawar da'awa ba. To duka kafofin nan na sada zumunta na dandali babu irin munin da ya kai a wannan ɓangare. Sai gaba na huɗu daga cikin illolin kafofin sada zumunta shine kafar sadarwa ta zumunta na zamani sun zo da wani salo na gina matsaloli tsakanin mutane a sigar abokin hira. Shine mafi sauƙi, kowa a Facebook yana da abokai. To mun zo kan wannan gabar. In duk baka cikin waɗancan, to yanzu mun zo gabar da lalle ka faɗa ciki. Kamar irin abin da ake kira Facebook friends, kana da abokananka in ma 5,000, in ma 2,000, in ma 100, wadda in ka aika saƙo da kai kaɗai ne za ku yi hira da abokanka a wurin hira a watsi. Da abin da ka faɗa a rediyo ne wanda ya kunna zai ji, da a talabijin kake wanda yake da shi ya kunna ya ji, da jarida ce sai wanda ya siya ya gani. Yanzu kowa da babba da yaro da mace da namiji duk an yi abokantaka da juna. To wannan abokantakar akwai gunda take da illa. Domin mi? Mabambanta shekaru ne suke haɗuwa su zama abokan juna. Mabambanta muƙami, wani bai da muƙami, wani na da muƙami, sai ku haɗu ku yi abokai. Shi bai kai darajar ka ba, kai ba kai darajarsa ba, amma bai sani ba, kai ma baka sani ba. To ya za a yi abokantaka ba a tsakanin tsara ba? Ya za a yi abokantaka ba a ilimi iri ɗaya ba, ba tattalin arziki iri ɗaya ba, wani lokaci ma ba jinsi iri ɗaya ba? Kana mace, kina mace, yana namiji, kana yaro yana babba, kana mai ƙaramin ƙarfi yana mai babban hali. Ya tara ilimi na addini, kai baka da shi. Sai ga yaro wadda bai iya haruffa sosai ba, ba zai iya karanta Fatiha daidai ba, yana ƙalubalantar babban malamin da zai iya fuskantar malaman duniya ya isar musu da saƙo, saboda kawai yana aboki a gare shi. To wannan salo yana sanya 'ya'ya da iyaye, ko maza da mata, ko waɗansu muharramai su haɗu da juna, ko jagorori da mabiyansu, ko ɗalibai da malamansu, duk an rikide an zamanto abokan hira. Suna tura wa juna bayanan maganar rayuwarsu, su yi musayar sabbin abubuwa, wani lokaci har a ɓarke da abubuwa marasa ma'ana na tura wa juna munanan hotuna. To wannan aƙida ta saba wa yanayin zamantakewar mu. Mu da an samu al'umma ce mai daraja, Ko aure ka je, kowa a cikin rukunin abokansa yake zama. Ko abinci aka zo ci, kowa zai ware da tsararsa. Ko hira ake yi a dandali, mu da muke ƙauye, kowa da inda yake zama da abokin mu'amalarsa a gefe. Ko rasuwa aka yi, aka zo za a yi jana'iza, kafin a fito da gawa ko bayan an fito da gawa, kowa ya san inda ya kamata ya tsaya. Ka san abokin zancenka, ka san kana rayuwa ne da mutane uku: da wanda ya fi ka, da daidai da kai, da wanda ka fi. To duk wannan shirin sai ke wannan tsarin kuma sai tattara mu a guri ɗaya. To wannan yana da illa in ba mu la'akari ba, yana jawo mutane su koyi reni, ko yana jawo manya su dinga rayuwa ta kaskanci, mutum yana yin karanta. To lalle ne kada a fada sharholiya. Rukunan al'umman mu mu lura da wannan matsayin, kowa ya riƙe matsayinsa, ka dinga saƙonni na dattaku. Shi kake ga ana kama mutane da screenshot, a ɗauki wasu maganganun ka a zo ana yatsawa don a kunyata ka, ko wasu su ɗauki tsiraicinka su yaɗa don su kunyata ka, ko su ɗauko wata tsohuwar maganar ka na tsohuwar fahimta da kai zo suna bujiro da ita suna yaɗawa. To wannan illa ce. Menene maganin wannan illar? Shine bin tarbiyyar addini wajen tsakaituwa, kowa ya tsaya a matsayinsa. Lallai duk abin da yake da amfani yana da illa. Tsari ne da ya zo da haɗakar da ba ta da amfani kuma take da buƙatar gyara. A wannan darasi ma dai guda biyu kawai muka yi a cikin illolin kafar sada zumunta. Ina ga a darasi na gaba za mu ƙara wajen fito da illolin, domin sai daga baya kuma sai mu yi maganar maganin su. Abin da muka faɗa daidai cikin wannan shiri, ina roƙon Allah ta'ala ya ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, ina roƙon Allah ka yafe mana. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala nabiyil karim. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.